Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na huɗu. Kum ya ɗauko ya taje sumammen gashinsa. Kayan nan sun masa kyau tsaf. Can ya dubi madubi, shi ma ya san kanshi, ya san ya haɗu. Don rabon shi da ya saka kaya sabo tun Goggo ba ta rasu ba. Feshe jikin shi ya yi da turare, dama ma'abocin turare ne. Ya yi kyawu matuƙa. Abdallah fari ne sol, dogo kuma ƙaƙƙarfa. Yana da murzajjen jiki, sannan suman shi daga kan shi ta lulluɓe kumatun shi. Gashin baki ne wuluk, idanun shi farare ne sol, yana da dogon hanci da ƙaramin baki. Duk inda namiji kyakkyawa ya kai ga kyawu, Abdallah ya je gurin. Yana shiryawa ya nufi wurin jakar shi. Fotunansu ya ɗauko yana kallo. Foton Goggo ya fara ɗaukowa yana kallo. Hawaye sai fita suke yi daga idanunsa, sannan ya ɗauko na Jidda tun tana jaririya. Kallon ta yayi yana murmushi, sannan ya ƙara ɗauko foton shi wanda ya ɗauka da Goggo tun komawan shi hannunta. Ya ɗauko foton shi na ƙarshe wanda suke tare shi da Jidda. A nan ne ya shiga cikin tunani, kowane hali Jidda take, abun da yake tambayar kanshi kenan. Ya san halin Jidda sosai, ko da tana da wani damuwa bata cika nuna mishi ba, sai dai ya gane ta fuskanta. Yana tunanin bare ya sace mishi. Jidda kuwa tun tafiyan Abdallah ta dinga ganin sauyin rayuwa daban-daban, don ba ta saba da rayuwa a gurin ba. Sannan kuma ita Anti Halima tana takura mata, don ita Jidda ba ta saba tsayuwa da samari ba. Sannan Anti Halima sai ta dinga sata wai sai ta fita. Jidda duk da ba son fita take yi ba, a hakan take tilasta ta. In ta yi hiran kuwa sai Anti Halima ta ƙwace kuɗin da ta samu a wurin hiran. Gashi kuma Allah ya bata farin jinin samari, kowa ya zo gidan marayun ya ga Jidda sai ya ce yana so. Ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Kullum cikin kuka take yi, tana tausaya wa kanta matuƙa da ta ga irin rayuwar da take fuskanta a gidan. Babban matsalanta a yanzu shine wani Alhaji mai kuɗi da ya takura wa rayuwarta. Gashi Anti Halima kuwa tana da bala'in son kuɗi. Da alhajin ya ga alama lamarin Anti Halima kuwa sai ya dinga sake mata kuɗi. Jidda kuwa kuɗi ba sa gabanta. A kullum addu'anta shine Allah ya dawo mata da yayanta lafiya, ita ma ta huta da irin wannan tusa mata baƙin ciki da ake yi a cikin ranta. Take cewa ba son duniya irin ta Anti Halima ba, da son kuɗin mutumin da tsoho, gashi tsoho ne kuma ɗan auri saki ne. A yanzu ma matan shi uku ga yara, kuma take son jefa rayuwarta a cikin hatsari. Jidda ta mai da lamarinta ga Allah. Satin Abdallah ɗaya a cikin gidan ya saba da kowa da ma'aikatan cikin gidan sosai, har ya yi abota da Huzaifa wanda yake ɗaya daga cikin bodyguard ɗin Rumaisa idan ta zo Kano. Shi ne babbansu a cikin bodyguard ɗin, yana da kirki Huzaifan, don shi yake sanar da Abdallah halayen Rumaisa. Wata rana ran Talata, Abdallah suna zaune da Huzaifa a wurin shaƙatawa na cikin gidan. Ya fara ba shi labarin halin Rumaisa kamar haka. Huzaifa ya ce wa Abdallah, sai ka yi haƙuri da yarinyan a kan halinta, domin halinta ba shi da kyawu. Rumaisa tana da girman kai sosai, don sai ka yi taka tsantsan da ita. Tana da wani mummunan ra'ayi, kuma ba za ka taɓa mata abu ta ce ya yi daidai ba. Tana walaƙanta mutane, ta tsani talaka, kuma ba ta ganin girman na gaba da ita. Duk abun da ta ce a yi sai shi ake yi, ba wanda ya isa ya canza. Ba ta da kunya, duk ɗabi'unta irin na Yahudawa ne. Sakalalliya ce sosai, masifaffiya ce.
Don kuwa tsoronta yake yi. Babanta Alhaji Aminu mutumin kirki ne ba irinta ba. Hakanan mahaifiyarta ita ma mutumiyar kirki ce, amma duk yanda kake da ubanta idan ka mata abunda bai game ta ba za ka yi bayani, don in ba shi da mutunci akan Rumaisa, don kowaye ne uban mutum a ƙasar nan idan ya taɓa Rumaisa to sai ya yabawa aya zaƙinta. Takan zagin kowa ta ci mutuncin kowa, wannan ba damuwa ba ne a gurin mahaifinta, kuma gara mahaifinta ma akan baffanta, shi ya fi shagwaɓa ta, don baffanta in kai mata wani abu sawa yake yi a kulle mutum, amma babanta koran mutum yake yi a aiki kawai. Rumaisa 'yar gata ce sosai kuma kyakkyawa ce sosai, don ko Balarabiya ba za ta nuna mata kyawu ba. Abdallah ya yi wani irin ajiyan zuciya ya ce, tab, ka ce akwai aiki gaba na gashi ni kuma ba mai haƙuri ba ne a irin wannan halayen da ka jero ba. Shi yasa ba na jin zama a cikin mutane don ba na son raini, kuma ina da zuciya don in raina ya ɓaci ba na sanin abun da nake aikatawa sai daga baya. Huzaifa ya ce, lallai sai ka koyi haƙuri ka kuma sassautar da zuciyarka, domin wannan yarinyar ba canza halinta za ta yi ba, amma ai in dai kana girmama ta kana ce mata anti ba za ka yi faɗa da ita ba, don tana son girma, kuma ka san mutum yana da hali mai kyawu kuma yana da marar kyawu. Idan jininku ya zo ɗaya da ita shi kenan fa, tana kyauta sosai, don in kana girmama ta za ta baka kuɗi mai yawa. Huzaifa kai ne kuɗi ya dama, ni ba sa gabana, kana ganewa? Aiki ne shine ya kawo ni. Wai shin wannan yarinyar za ta kai kamar shekara nawa? Ba za ta wuce shekara 18 zuwa 20 ba. Cap, yarinyar da ba ta wuce jiddana ba ne zan ce mata anti? To ya ka iya tunda ka zo ƙarƙashinta dole ka kira ta da anti. Huzaifa ya tambaye shi, wace ce Jidda? Abdallah murmushi ya yi sannan ya ce, Jidda ƙanuwata ce wacce nake son ta, ba ni da tamkarta a duniyan nan. Jidda yarinya ce mai hankali, ita supporting ne na Rumaisa don kishiyar halin Rumaisa ne. Inda suka haɗu shine ka ce Rumaisa kyakkyawa ce, to Jidda ta fi haka kyawu, don ko a inda ba za a samu mai kyawun Jidda ba, ba na shakku da ita, kullum ina cikin tunaninta. Ko a wani hali take ciki? Tambayar da nake yi wa kaina kenan. Huzaifa ya ce, kenan duk duniya ba wanda ya kai maka Jidda? Eh, zan ce maka yanzu, domin da Goggo ce kuma ta rasu, kaga daga ni sai Jidda muka rage. Huzaifa ya ƙara jefo wa Abdallah tambaya, ko yanzu ina take? Tana Zaria, na barta a gidanmu na da wurin ƙawar Goggo. Ina kokonton akan halin ƙawar Goggon. Me yasa kake kokonto akan halin nata? Saboda Goggo ta taɓa bani labari akan halinta, tana da masifan son kuɗi. To tunda ka san da haka me yasa ka barta? Na ce ta zo mu tafi, ta ce min sai na zo na ga yanayin garin yanda take sannan in je in ɗauke ta. Huzaifa ya ce, gaskiya Jiddanka tana da hankali. Abdallah daɗi ya ji a ranshi ya yi murmushi ya ce, nan ma baka ganta ba. Huzaifa ya ce, to yaushe za ka je? Ina samun kuɗi zan je in ɗauke ta, don yanzu ma ji nake kamar in yi fuka-fuki in je wurinta don na yi kewanta.
Da haka suka ci gaba da taɗinsu yau da kullum.